Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shaƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziryan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min. Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayi zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Da gayya ya shiga ATM saboda da ya shiga sanda ya ɗaga kanshi ya kalli kamar ya san za mu yi bincike kuma za mu ɗauko hotunan CCTV camera. Hudu Bazara.
Yes, sir.
A gaggauta dawo da mutanen da muka yi musu tambaya a nan ɗaya bayan ɗaya, saboda ina so mu ji yaya aka yi suka san Umar Sanda ya yi tafiya kuma ba su da wata alaƙa ta kusa da shi.
Okay, sir. Okay, sir. Ikilima.
Na'am.
Ya kai kika san Ummi da 'yan gidansu sun tafi hutun sallah Kano?
Ita ta faɗa min.
Yaushe?
Na kirawo ta waya sau da dama ba ta ɗagawa. Hakan ya sa na shiga damuwa. Da na je gidansu kuma sai na tarar da ƙofar gidan a rufe. Bayan na koma gida na kuma kiranta sai ta ɗaga, nan take faɗa min cewa sun tafi Kano hutun sallah.
Yalla bai shi ya kai komai da bakinsa wallahi yalla bai.
Next. Manero, a shigo da mai shayi. Mala Audu, ya aka yi kasan maƙocinka Umar Sanda ya tafiya jihar Kano sallah kuma ya dara Litinin?
Shi ya yi muna tare da shi ya faɗa min haka ne.
Ai na so a ce ka ji bikin sallah nan na bana. Bikin sallah na bana ba? Na so a ce da kai aka yi.
Yo ba laifinka ba ne. Tun yaushe nake ce maka ina so in bi ka Kano. Mu je in kalli yadda ake hawan sallan nan a Kano, musamman da aka ce sabon sarki ne.
Ai bari in gaya ma. Mun sha kallo. Daushi, Nasarawa, duk a gaban mu aka yi.
To kaga daushen nan?
Kuma kai haƙuri. Na sha'afa ne. Abin da ya sa kenan, amma shekara mai zuwa da kai za mu je Allah ya yarda.
Allah. To Allah ya sa. Allah ka san ni ina son in ji akwai wani ganga ake ce mai ko menene ana dum dum dum.
Kuma kaga tunda muka je turan juma'a fa muka je sai Litinin.
Ai kun yi kallo.
Ai an yi bala'i a ƙarshe.
Hawan daushe ko?
Sannan ga na Nasarawa. Kai ne bari.
To shi nake so in gani. Wannan hawan daushen da aka ce shi nake so in gani. An ce turawa suna ta zuwa daga ko ina. Hai! Kano ta Dabo. Kano ta Dabo. Ka sha kallo.
Da yake ni ina son in je in ga sarki don an ce hawan nan ya yi kyau, musamman da yake sabon sarki ne. To kaji ta yadda aka yi ni na san duk abin da yake faruwa.
Maniru! Sa! A shigo da yarinyar nan. Kuje a ai sai an sallame ka.
Zan je.
Eh? La bai kashe ka a wannan kaɗai ba.
Sai yanzu na gane komai. Babu shakka Umar Sanda ba ƙaramar kwanya yake da ita ba da ya tsara duk waɗannan abubuwa. Kowane mutum a duniya yana da son jin labari, amma labarin da ya fi shiga jiki shine labarin da mutum ya gani da idansa. Shi yasa dukkanmu muke kallon fina-finai. A zahiri dai ba gaskiya ba ne, ƙirƙirarrun labarai ne, amma kuma sai ka ga muna kallo, wani lokacin ma har kuka muke in muna kallon abin tausayi a cikin fim. To da wannan dabarar ya yi ta amfani, ya bi duk mutanen da ke zagaye da shi, ya gaya musu cewa ya bar gari. Idan lissafi na daidai ne, Umar Sanda ya ɗauki motar Nura inda ya tsaya a hanya, ya sayi wata waya, ya saka layin Nura a ciki, ya barta a cikin mota. Ya je jefa ta a kogi, sannan sai juya ya shiga tasha, ya yi ATM, sai ya yi gida, ya sa iyalinsa suka shirya, washe gari suka kama hanya. A lokacin da yake faɗa wa mai motar nan cewa ya manta babu kuɗi a jikinsa, sai ya je ya shiga ATM ɗin saboda ya san akwai kamara, ya ɗaga ido ya kalli kamarar don ya san dole za mu yi bincike mu gan shi. To a haka ya rinka tsara komai daki-daki, ya bi duk mutanen da ke kewaye da shi, ya gaya musu cewa ya yi tafiya tun daga ran Juma'a sai ran Litinin ya dawo. Kuma suka yadda da shi, suka zo nan suka faɗi ƙarya ba tare da sun san ƙarya suke yi ba. Tabbas Umar Sanda ya yi amfani da su. To yanzu abin da ba mu gane ba shine me ya faru da ɗanmu, me suka yi wa ɗanmu, me yasa ya ɗauki motarsa ya je jefa ta a kogi, me ya faru da ɗana?
Sorry sir. Sorry sir.
Hudu Bazara.
Yes sir.
Ina so a gaggauta kamo Umar Sanda a dawo da shi da iyalinsa ɗakin tuhuma.
Insha Allah.
Wannan karan ka yi amfani da duk nau'in azabar da ka sani gare su har sai sun faɗi gaskiya.
An gama, an gama sa.
Ki yi haƙuri, saura ƙiris mu ga ɗanmu.
Ni babban tashin hankali na anan shi ne ba mu san halin da Nura yake ciki ba, ko ina Nura yake ba.
Ki yi haƙuri, za mu gan shi. Hudu Bazara.
Yes sir.
Ka yi musu duk abin da ka ga dama har sai sun faɗi gaskiya.
Sa yi musu da abin da na ga dama.
Kowace irin azaba ta zo maka ka yi musu har sai sun yi confess, sun faɗi me ya faru da ɗana.
An gama sa.
Faɗi gaskiya saboda za mu zo bincike na gaskiya. Ba za ku bayani ba. Faɗi gaskiya saboda
Bari tambaye ka, za ka yi magana ko ba za ka yi magana?
Ban san komai akan abin da kake tunani. Wallahi ƙarya nake. Wallahi ƙarya nake ka san.
Za ki faɗa ko ba za ki faɗi gaskiya ba?
Wallahi ba mu san komai ba kamar yadda muka faɗa a baya.
Ke, kina son babanki ya mutu? Kina son mamanki ta mutu? Sai ke mu kashe su? To ki faɗa mana gaskiya. Ke, ku faɗi gaskiya ka ce.
Kai, in ka kare yin magana sai na ɓarar da kai da wannan abu.
Faisal, ina ka shiga kwana biyu ba ma ganin ka kuma ba ma jin labarinka?
Ina nan mama.
Kana nan?
Eh.
To, ka san dalilin da ya sa na sa a nemo min kai?
A'a.
Ina fatan ka san halin da muke ciki na ɓacewar abokinka ko?
Ba.
So, na samu labari a ranar da Nura zai ɓace, an gan ku tare a mota. Ina kuka je?
A'a, ba ma tare a ranar.
Kai! Faɗa min gaskiya, ina kuka je?
Gaskiyar lamari, ranar Nura ya zo gida ya same ni. Ya ɗauko ni, ya ce za mu je unguwa. Daga nan muka je wani joyin da muke haɗuwa da abokanmu. Muka yi hira zuwa yamma. Bayan mun ci abinci, ya ce da ni yana so ya je zance gidan su Ummi don yana son ganinta.
Ummi? Me kake so ka faɗa? Kana so ka ce ya je gidansu Ummi a ranar?
Eh, abin da ya faru a ranar shi ne.
Baba, ni fa nan zan aje ka.
Wai yau kai ne zaka je zance. Kai ko zuwa wurin naka ake yin zance ko ka manta ne?
Ni fa ba zan ce zan je ba. Kawai zan je ne irin jaye ta. Ko in kai ta hotel, ko in kai ta guest house ɗin da na daɗi, saboda wallahi sai na fanshe wulakancin da ta yi.
Ka san wani abu?
Ina jin ka.
Wallahi, tausayin yarinya na nake. Me zai hana ka janye mummunan ra'ayi da ke a ranka?
Wai ka taɓa ganin na janye kudiri na kan mace? Allah ka daina ɓata lokacinka akan wannan magana. Ma wai kai yau shi ɗani ne ma yake mun wa'azi? Allah ka daina wannan magana.
Kai ka san ba original din shaɗan ɗin ba ne. Wannan na bogi ne. Kuma na tuba. Kar ka damu abokina. Idan ka gama sai ka kira ni sai ka bani labarin. Bayan mun rabu da shi da kamar minti 30, sai ya kira ni a waya yake ce min yanzu zai shiga gidan su Ummi. Ta ce masa gidan babu kowa. Da niyyarsa na zai ci mata mutunci a cikin gidansu. Tun daga sannan ba mu ƙara waya da shi ba. Sai wajen 12n dare na kira shi, wayar a kashe, wayar ta har yanzu ba a kunne take ba.
Amma Faisal, dama Nura yana neman mata haka?
Gaskiya mama, ba zan ɓoye miki komai ba akan bin matan da Nura yake yi. Abin ma har ya ɓaci, don ba gurin da ba zai iya neman mata a gurin ba.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ina amfanin wannan rayuwa ta Nura? Kuma ina gata da shagwabar da kika koya masa, me ya amfana shi da shi?
Yanzu duk ba wannan ba ne a gaban mu. Kamata ya yanzu mu je mu nemi ɗan tun da har Allah ya sa an gano ya je gida.
A yanzu na samu hujjar da ta tabbatar min da cewa ɗana ya je gidanku ranar Juma'a, kuma daga majiya mai ƙarfi. Don haka in kuka ci gaba da faɗar ƙarya, ni kuma zan sa a ci gaba da gana muku azaba. Wanne kuka zaɓa?
Mun gaya maka iya gaskiyar mu. Ɗanka bai zo gidanmu ba, kuma babu abin da muka aikata.
Ummi, me yasa kuke so ku wahalar da kanku? Kuma mu ma ku wahalar da mu. Ki gaya min ina ɗana yake tun da ya zo gidanku ba a gan shi ba. Ni ne miki alƙawari idan har kika gaya min gaskiya, ba zan bari a cutar da ku ba. Ba abin da za a yi muku.
Ban sani ba. Kuma bai zo gidan ba.
Amma na tabbatar ke uwa ce. Kuma kin san ciwon rashin ɗa. ‘Ya'yanki biyu ne gasa tare da ki. Yanzu idan aka ce kin rasa guda ɗaya za ki ji a rayuwarki. Ki sa kanki a matsayina. Don Allah ina roƙonki idan kun san inda ɗana yake ku fito min da shi don Allah.
Wallahi ba mu sani ba. Kamar yadda muka faɗa a baya ne, ba mu san komai ba. Ya gaskiyar ke.
Hudu bazara, yasa. A ci gaba da gana musu azaba. Amma wannan karan ka raba su da ƙaramar yarinyar nan.
Ba saki ta.
Wuce mu je.
Za su yi
Wuce mu tafi. Wuce.
Su je su yi wani abu. Gaskiya ni na gaji haka. Gaya musu gaskiya kawai mu huta.
Ya zaki wannan magana Maimuna? Wato wahalar
Na san ni kaɗai za su kama, ku ba za su kama ba.
Ummi, ba na son ƙara jin wannan magana a bakin ki. In wahala ce da duk halin da kika shiga, ni ma haka na shiga. Amma daurewa ne. Dan Allah dan Annabi ku.
Wuce mana. Wuce. Nan ta kai mu. Anisa, za ki faɗa mana gaskiya ko ba za ki faɗa mana ba?
Don Allah ka yi haƙuri, kar ka dake ni.
Tashi. Faɗa mishi gaskiya. Faɗi gaskiyar me fa?
Za ki faɗi gaskiya ko ba za ki faɗa ba? Za ki faɗa gaskiya ko ba za ki faɗa ba? Ki faɗa mana gaskiya ko sai na kashe ki sannan je kashe iyayenki. Eh?
Zan faɗa.
Mhm.
Zan faɗa, amma don Allah kar ka gaya Abba na.
Ina ku je mu da ya?
Gidanka za mu.
Gida kuma?
Gidanka za mu, domin ƴarka ta faɗa mana gaskiya da kai masu. Za mu je mu ga inda kuka binne Nura bayan kun kashe shi. Malam, bari in gaya maka akan wannan kesin nan sai da na rubuta yarjejeniya da hukuma. Na rubuta resign mutum in dai ban yi nasara ba. Alhamdulillah yau na nasara, takarda ta su da hannuna, ku kuma za ku tafi yanzu. Kai, ka zubo musu a mota.
Wai har yanzu kulawan nan ba saki mutumin nan ba. Mutumin kirki muna gani a unguwa sun hana shi sakat. Wace irin rayuwa ce wannan ne?
Kai, ka bari wallahi ba wanda zai sha a nan wajen. In bisi wasa bai sai mun sassara su wallahi, ba inda za su je. Mutumin kirkin?
Kai, kwalawa ne fa.
An yi wani gara fa, banza kwalawa, kwalawan banza kwalawan wabi nawa muka kashe kwalawan su ɗin banza kai kaga akan mutumin nan billahi allazi la ilaha illa huwa ba abin da ba za mu yi ba. Ka gane? Bari mu faɗa ma wata magana. Na rantse da Allah ba wanda ba zan kashe akan mutumin nan. Muna ganin mutumin kirki a unguwa. Kwalawan banza kwalawan wabi.
Kai, in ka shirya mun shirya, in baka shirya ba ka ware wanka.
Ka gane? Kar ka ƙara ma biyu mu Kawai mu je.
Tashi mu je.
Mu je kawai.
Abba, ka yi haƙuri. Sun ce za su kashe ka ne da kai da mama. Shi isa na faɗa.
Karki damu, yar baba. Karki damu.
Gani ko? Sharra kai musu.
Ai dama shiri aka musu ai, ni ba na faɗa ba. Kaga mushe ba suka sa a ciki, aka ce wai gawa ce. Haka mutum ke. Kawai har da kama yarinya karama ba ta ji wata.
Kai! Allah ya saka.
Ka yarda da ni yanzu? Sergeant Hudu Bazara ya daki ni, ya daki iyalina, ya daki iyayena. Har wannan karamar bai ƙyale ta ba.
Allah rufe mutane baki. Kana magana an dake ka, an gama bincike ne? Aka ci mace an dake ka.
Ina magana da kai ne a matsayin farar hula, kamar yadda kai alƙawarin cewa za ka bar aiki in ba kama mu da laifi ba. Ka saurari shiri na biyu.
Alhamdulillah.
Godiya ta tabbata ga Allah da muka ga ƙarshen wannan al'amarin. Sannan Ummi.
Abba, ai kai kamata mu yi wasanni.
Gaskiya na ji daɗi da farin ciki da gidan nan.
Anisa, Ummi, ku ba mu waje kin ji? Mu je ki ƙarasa ɗan gaggasa mu. To. Ni kuwa wata tambaya nake so in maka.
Yadda aka yi na musanya gawar Nura ko?
Gaskiya ne.
Lokacin da na dawo daga jefar da motar Nura, sai na nazari daga cewa bai kamata gawar ta kasance a cikin gidan nan ba. Shi ne na samu mushi na musanya da gawarsa.
To yanzu shi kuma ina ka kai gawar tashi?
Wannan sirri ne.
Wai kana ganin haka wani dalili da zai sa in iya faɗa?
Ina ganin dai damuwar shi a matsayin sirri zai fi ko.
Tona wannan sirri?
Hello? Ya kai? To, ga nan zuwa.
Wa alaikum salam. Na san za ka yi mamakin kiran da na yi maka nan. To nan inda nake hutawa kenan lokacin da nake buƙatar ƙauracewa mutane. Hakika bayan faruwar wannan al'amari mun zauna ni da mai ɗaki na mun yi tunani mai zurfi, kuma ta ganar da ni kuskure na na nuna wa Nura gata, wanda hakan shine musabbabin lalacewarsa. Zan iya cewa duk halin da Nura ya shiga ni ne sila. To a yanzu gani a gabanka, babu matsayi gare ni, kuma ni ba kowa ba face wani mutum da yake neman alfarmarka.
Wace alfarma kake nema a gare ni?
Ka ganta nan, kullum a cikin kuka take.
Ta yi ƙoƙari ta danna abin a zuciyarta, amma ta kasa saboda shaƙuwar ɗa da mahaifiyarsa. A kullum muka ji motsin ƙofa a gida, tunaninmu ɗanmu ne ya dawo, saboda ba mu san halin da yake ciki ba. To taimakon da nake so da alfarma kai mana, ka faɗa mana halin da ɗanmu yake ciki, ko za mu samu sauƙin raɗaɗin ciwon da yake.
‘Yata ba ta yi da gangan ba ne, ta yi ne don ta kare kanta, tsautsayi ya faru. Dan Allah dan Annabi, a madadin iyalina da ni nake roƙon ku, ku yi haƙuri ku yafe mana gaba ɗaya. Ban yi komai da in cutar da ku ba, na yi ne kawai saboda in kare na.